بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya haɗa mu a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wadda kamar yadda 'yan uwa suka sani, a kullum irin wannan lokaci Malam Ibrahim Abdallah shi ke mana karatu na Kitabu Tauhid. Sai kuma muka ci sa'a muka yi babban bako takanas ta Abuja, Malam ko Imam Mujahid Amin Abdulrahman, imamin masallacin Masjidu Sahaba, limami babba mai kuma yin huduba Maitama Abuja. Kuma malam yana daga cikin masu baiwa shugaban gudanarwa na masallacin Annu, sa'an nan shine mataimaki na majalisar malamai, sakatare kenan, sakataren majalisar malamai na ko majalisar limamai na Abuja. Ya kawo mana ziyara. Malam zai sa albarka a wannan majalisi, zai yi mana wato maƙala ko zai faɗi kalima akan attaqwa, tsoron Allah. Wato tsoron Allah shine mafita a irin wato hali da muke ciki a wannan ƙasa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mana albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimaki malam, ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Malam in ya shirya, fage domin shi.
Na'am.
Masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، صلوات ربي وسلامه وبركاته وأنعامه عليه وعلى آله وصحبه وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم أما بعد، فيا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya haɗa fiskokin masu mutunci, masu albarka, wato a wannan yammaci na Lahadi. Wato muna kyautata zaton yau zai kasance aida 17 ko 18, wato ga watan Jumada Al'ula, a hijira 19 ko? Na'am, 19 ga watan Jumada Al'ula, wato a hijira na 1442 daga Makka zuwa Madina na manzo sallallahu alaihi wasallam, cikin wannan masallaci mai albarka, a masjid na endowment na wato saboda Agga, Allah ya kanta da rahama, Allah gafarta mata, Allah sa ta huta. Wa'annan management na wannan masallaci ba mu gushe ba muna musu addu'a daga nesa ko kusa, muna musu addu'a, muna musu yau, muna musu koyaushe. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara musu fikra, ya ƙara musu hikima, ya ƙara musu jajircewa, ya ba su ladan aikin da suke yi. Irin wannan center, wannan cibiya, muna buƙatar sa a bayan ƙasa, musamman a wannan state namu mai albarka, Adamawa State. Kuma muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da wato ainihin lada, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara buɗi da alkhairi. A limaman wannan masallaci daga Sheikh Mika'il, Sheikh Musa, Sheikh Abubakar da sauran 'yan uwa baki ɗaya, muna musu fatan alkhairi da tsoron Allah. Muna fatan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su ladan ayyukansu. Da'awa da Islamic activities da ake ta yi a nan, Sheikh Mika'il yana gaya min cewa hatta ɓangaren mata barnamaj ana da waɗansu batch batch wajen guda 10, kazalika na ɓangaren maza, har ana karatu bayan sallar isha da sauransu. To kun ga wannan ne ya ɗaga wannan al'umma, kuma wannan shine musulunci, wannan kuma shine alkhairi, wato positively zaka gani mutane ana samun alkhairi mai yawa. To muna fatan wannan cibiya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa albarka, Allah ya sa alkhairi. A Sheikh Abubakar ya kaddamar da ni, ni ma ba bako ba ne, ni ma haifuwan nan ne, ni dan Adamawa ne, amma Allah ya zama na Abuja insha Allah. So ala ayyati halin, kamar yadda kuka ji shi mai kaddamarwa Sheikh Abubakar yake cewa za mu dan yi tsokaci, mu dan taba wani abu dangane da abin da ya shafi attaqwa, wadda shi ne muke buƙata a daidai wannan lokaci. Saboda in muka dubi yanayin mu, hatta a cikin Suratul Hadid, idan muka dubi wata aya kamar da mu take magana, kamar gaba ɗaya, wato wannan aya da mu kacokan take magana. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alaihim al-amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. A sai lokaci bai yi ba mumini ya gane cewa tsoron Allah shine a gaba, ya mai da hankalinsa cikin addini, ya mai da hankalinsa cewa ya zaɓi lahira fiye da duniyarsa, kuma sai ya ribaci, sai ya zamanto duniya ya zamanto ribar kafa. Duk mutumin da ya mai da hankali ya zaɓi lahira, sai Allah ya bashi duniya ya zama ribar kafa. Da mata an gane, mutumin da ya zaɓi duniya kuma duniyan ba za ta samu ba, sa'annan kuma lahirar ta kubuce masa. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana tsari. Bayan Allah, masu sauraro masu karamci, za mu yi duba zuwa ga attaqwa, menene wato impact na attaqwa gare mu, ga rayuwarmu, musamman a wannan lokacin. Za mu fara da wato ma'anar attaqwa ga ainihin magabatanmu. Magabatanmu nan ɗauka daga sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'i na mutanen kirki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. A mahangansu, a ainihin fassara da suka yi ma attaqwa, menene attaqwa? Idan muka fahimci menene attaqwa, to lallai nan ne za mu yi valuing wannan wato ainihin al'amari attaqwa. Idan muka fahimci menene attaqwa, wato attaqwa ita ce tsoron Allah. To sai mu fara da babban sahabi, dan uwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bal ma khalifan manzon Allah ar-Rashid na huɗu, wato ɗaya daga cikin albadari wanda ya halarci yaƙin Badar, wato a bawan Allah ne, yana ɗaya daga cikin asharatul mubashirin bil janna wanda aka yi musu albishir da aljanna tun suna raye. Shine sirikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wardahu, yake cewa: "At-taqwa hiya al-khawf min al-jalil wal amal bit tanzil wal qana'atu bil qalil wal isti'dad li yawm ar-rahil." Wato Sayyidina Ali yake cewa idan kana so ka fahimci menene at-taqwa, tsoron Allah, shine mutum ya ji tsoron mafi girma, mafi daraja, mafi ɗaukaka, shine wa? Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'annan yayi aiki da abin da Allah nan ya saukar, me kenan? Alqur'ani. Sa'annan ya zamanto yana da dangana da wadatuwa da haƙuri da duk abin da Allah ya bashi, komai kankancinsa. Sa'annan ya yi ƙoƙari, ya yi struggling, ya ga cewa ya yi tanadin abin da zai taimake shi ranar lahira. To in ka ga mutum a cikin waɗannan ababe guda biyar yana ya duru baina hadhihi al-ashiya al-khamsa, to wannan ya fahimci at-taqwa, menene ma'anar at-taqwa. Sa'annan idan muka koma ga Abdullahi dan Mas'ud, shi ma sahabi ne mai daraja na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al-Badri, yake cewa ai mun sani Allah yana gaya mana a cikin sura na 3 aya na 102, Allah ya ce: "Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Daga farkon ayan, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih." Yana ɗaya daga cikin ayoyin da manzon Allah yake kaddamarwa a cikin khutbarsa da aka sani, wato ma'rufa, wanda yake khutbatul haja. Bayan Allah, masu sauraro masu karamci, ya ce ƙarƙashin wannan aya akwai ababen da za mu fahimta kamar haka. Za mu fahimci attaqwa ɗin nan, Allah yana jawo hankalin akan attaqwa, mu fahimci waɗannan ababe masu zuwa. Yace: an yuta'a fala yu'si, wa yudhkar fala yunsa, wa an yushkar fala yukfar. Yace mu yi wa Allah biyayya, kada mu saba masa. Sa'annan kuma mu riƙa tunawa da Allah, kar mu manta da shi. Sa'annan kuma mu riƙa gode wa Allah, kar mu kafirce masa. Yace wa shukruhu yadkhulu fihi jami'u fi'lu ta'ati aw jami'i fi'lu ta'ati, yani wa ma'ana dhikruhu fala yunsa, yani dhikru al-abd biqalbihi li awamirillahi fi harakatihi wa sakanatihi wa kalimatihi, fayamtathiluha, wa linawahihi fi dhalika kulluha fayajtanibuha, aw kulluhu fayajtanibuha. Malam yake cewa godiya ga Allah yana shiga ga ainihin dukkanin aiki da muke na da'a zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma ambaton Allah shine mutum ya zamanto Allah yana cikin zuciyarsa, wato Allah yana tare, wato Allah yana cikin zuciyarsa, koyaushe yana tuna Allah, kowane irin wato hali yana tuna Allah. Bayan Allah, a wannan gaba mun taɓa tunani me yasa malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan muna shiga banɗaki mu sa kafan mu na hagu, sai mu ce mu yi addu'a ko "Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith", neman tsari kenan mai girma, sai mu shiga banɗaki. Me yasa ne idan muka fito sai mu sa kafan mu na dama, sai mu ce "Ghufranak", Allah ka gafarta mana? Malamai suka ce abin da yasa Annabi ya faɗi haka, ya ce zaman mu a banɗaki kaga biyan buƙata muka yi, ai da bayan gari ko fitsari. To amma wai wannan gurgudun mintocin da ba mu ambaci Allah ba, shine in muna fitowa mu nemi gafaran Ubangiji ya yafe mana, saboda mun daɗe ba mu ambaci Allah.
Bayin Allah, mun fahimci wannan qadiyya. So mu san cewa ambatan Allah ba ƙaramin alkhairi ba ne ga bawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala in yana tare da kai, inta da fata an gane, bayin Allah. Idan muka koma Talq bin Habib, shi ma ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce: "At-taqwa an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, yani wa an tatruka ma'siyati Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah." Yace lallai tsoron Allah shine kai aiki da biyayya ga Allah bisa annuri na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bisa haske na Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wani da'a da zaka yi, duk wani biyayya da zaka yi, duk wani aikin alkhairi, misali wanda ya gina wannan masallaci ko kuma management da suke managing din wannan masallaci da wannan center, ai kaga alkhairi suke nema, kaga a cikin haske ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka sai Allah ya kasance tare da su, Allah kuma sai ya ba su ladan su duniya da lahira. So hakan nan ka nemi lada ga Allah Tabaraka wa ta'ala bisa haskensa, kuma ka nemi nisantar dukkanin zunubi bisa hasken Allah Tabaraka wa ta'ala. So wannan shine zaka fahimci cewa attaqwa wato wani abu ne mai girman gaske, baiwa ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai kuma ɗaya daga cikin sahabbai mai daraja aidan, wa an Abi Darda'i radiyallahu anhu qal, ya ce: "Tamamu taqwa an yattaqillaha al-abda hatta yattaqihi min mithqali dharratin wa hatta yatruka ba'da ma yara annahu halalun khashyata an yakuna haraman, yakunu hijaban bainahu wa bainal haram. Fa inna Allaha qad bayyana lil ibad alladhi yasiruhum ilayhi faqal: faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Wato yayi bayani ne mai tsawo wanda duk yana da alaka da bayanan da muka gabatar, duka dai ya duru fi mahallin wahidin. Wato dai gaba ɗaya da'a ne ga Ubangiji, kada a saba masa, a girmama shi, a yi masa, a bautata masa, a yi kaza, a yi kaza, dukkanin aikin alkhairi, kuma a nisanci haram. Wannan nisantan haram, gwargwadon gudunka ga haram, gwargwadon girman tsoron Allahnka da ƙarfin tsoron Allahnka, gwargwadon kuma yadda zaka kusanci Allah Tabaraka wa Ta'ala. So kun ga musamman a irin wannan lokaci, wato muna buƙatar waɗannan wato tsoron Allah. Har ya kai ga ya jawo ayoyi daga cikin wato suratu Zalzala. Yace Allah ya ce: "Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara." Duk mutumin da ya aikata alkhairi komin kankancin sa, wato zai gani, sa'annan za a bashi sakamako. "Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Duk wanda ya aikata sharri komin kankancin sa zai gani, kuma za a bashi sakamakon sa. Sai ya ce: "Fala tahqiranna shay'an min alkhairi an taf'alahu wala shay'an min ash-sharri an tattaqihi." Yake cewa ka ji tsoron Allah, in the sense that kada ka rena aikin alkhairi komin kankancin sa, ka dubi wanda za ka yi domin sa. Sa'annan kuma ka nisanci sharri komin kankancin sa domin ka dubi wanda za ka saba wa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Wa qala Thawri rahimahullah, ya ce: "Inna ma summu al-muttaqin li'annahum ittaqaw ma la yattaqi." Su masu tsoron Allah an ambace su almuttaquna saboda har ma tsantsan tsoron Allah suna gudun ma abin da yake an halatta musu, halal ne, ba laifi ba ne su yi shi, amma saboda tsoron Allah su yayi girma, suna ganin inda suna yin wannan abun zai iya jan su ga aikin wato haram. Muna buga misali ko yaushe, muna cewa misali yanzu a ce maka ka sayi rake a bakin masallaci na Agga kana sha, akramakallah Sheikh Ibrahim, haram kai? Ba haram kai ba, halal ne. Duk da cewa ba za ka sayi rake ka zo kana sha kuma a baka lada ba, kana ballar rake ana rubuta ma lada, mala'iku suna rubuta ma lada, a'a, amma kuma ba za a rubuta maka alhaki ba. Kaga ibaha kenan, mubah. To amma suna ganin suna da wani irin daraja da kima a gaban jama'a domin suna guiding, suna leading al'umma. Misali ina kiran wato malamin tauhidi a Sheikh Ibrahim Abdullah misali, kaga malamin tauhidi ne, kuma kaga yana karantar da ku tauhidi. Misali idan zai ga cewa in yana shan raken nan wani zai rage masa daraja, zai gan shi wani iri, to sai kaga ya bar raken, gashi halal ne, amma ya bari domin me? Domin kare mutuncin addinin Allah. To kaga ba wani abu ne wai wadda wato ƙarara haramun ne ya bar shi ba. A la, wannan ka ba a magana, dama ba sa kusantar haram. A'a, wannan abun halal ne, jama'a suna yin sa normal a cikin jama'a, amma su suna gani in sun yi shi darajarsu zai rufe, zai zuba a cikin al'umma, inda sanza in sun zo sun yi magana wato ba zai tasiri ba a zukatan al'umma. To shi yasa zaka gani bayin Allah, malaman kirki, malaman ƙwarai wanda suka biyo sahun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai, zaka tarar da su suna da karamci, suna taka tsantsan a cikin rayuwa, ba sa yadda su yi abin da duk zai rage musu mutunci. Ballantana wai ka je ka gani suna cuɗanya da mutane masu kwafsawa suna aikata haram. La, malamin kirki wallahi ba za ka gan shi a irin wurare na wulakanci.
Malamin kirki zaka gan shi koyaushe yana tare da Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu kasance tare da irin waɗannan malamai, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana tsoronsa. Bayan Allah, akwai definition ga ainihin malamai da dama. Akwai malamai irin wato Abdullahi dan Abbas, akwai irin su Hassan al-Basri, akwai irin su Umar bin Abdul Aziz, wadda ake ce masa Umar Thani, jika ne na Sayyidina Umar, wanda kuma dalilin wato ya kasance jika na Sayyidina Umar, wata rana Sayyidina Umar yana shawagi a cikin Madina cikin dare domin ya dubi lafiya da kuma ainihin rayuwa ta al'ummarsa, wanda haka ya kamata duk shugaba ya yi, ya riƙa duban, ya riƙa zagayawa yana duban rayuwan al'ummarsa da kuma ainihin lafiyarsu. Sai Sayyidina Umar ya zo wani gida, ya kusanci wannan gida, sai ya ji jayayya ya kaure tsakanin uwa da ya. Uwar tana cewa, "Ki ƙara ruwa a cikin wannan nono domin gobe mu samu kuɗi a kasuwa." Yar tana cewa, "Mu ji tsoron Allah, wannan gishu ne. Manzon Allah ya ce man gashana fa laysa minna." Kuma ta ji Amirul Mu'minin Umar yana tsanantawa, yana holo akan mimbari, kada a yi gishu, duk wato gishu haramun ne, kada a yi wato a yi yaudara a cikin al'amura. Za mu cutatar da wasu, muka ƙara ruwa mun cutatar da su. Mu yi haƙuri da abin da Allah ya ba mu, nonon nan mai kyau mu je mu sai da shi haka, abin da Allah ya ba mu mu yi haƙuri, Allah zai sa albarka. Uwar tana cewa, "Amirul Mu'minin yana nan ne?" Shine sai yar take cewa, "To idan Amirul Mu'minin baya nan, ai Allah na nan. Ubangijin da ya halicce mu ya halicci Amirul Mu'minin na nan. Da haka gaskiya ni kamar zan ƙara ruwa ba, baba." Sai Sayyidina Umar sai ya sa alama a gidan, ya yi makin ɗin gidan. Da ya koma gida sai ya nemi ƴaƴansa ya tara su, ya ce, "Wa yake son aure?" Mu'tasim Billah sai ya ce yana son aure. Shine sai Sayyidina Umar ya kamo hannu sai ya kawo shi wannan gida, ya ce, "To kaga wannan gida?" Ya ce, "To akwai yarinya a cikin gidan na aure ta." To ita ce Laila, ita ce aka ta haifi Umar Athani. Wato Umar Athani yayi shugabanci, yayi khalifa na musulunci na duk duniya, wanda yake lokacin da kafin ya zama khalifa, Malam Abubakar, yana da jiki, wani irin jiki yake da shi, in yana tafiya an kai masa magana a bayansa sai dai ya juya gaba ɗaya da jikinsa ya kalle ka, amma ba zai iya juya da kansa kawai ba. Amma da ya zama khalifa sai da ya rame ya kai level da za ka zuba ruwa a nan kafaɗarsa, ruwan zai zauna ba zai zube ba, saboda hidiman al'umma. Ya kai ga wato a lokacin khalifancinsa mutum zai fidda zakka yana neman wanda zai karɓa, kowa yana ce masa, "A wallahi ni ma wallahi zakka na tun jiya na fitar, ina son in samu in ba ma wani, wallahi ban samu talakan da zan ba wa." La haula wala quwwata illa billah. Ku duba ku gani bayan Allah. To gaskiya kun ga shugabanni suna da aiki. Duk da cewa mu talakawa mu ne muke durmiyar da su, mu ma muna da namu contribution da muke durmiyar da shugabanni. Domin sau da yawa Malam Mika'il zai fito, Malam Abubakar zai fito, Malam Musa zai fito, Malam Ibrahim zai fito. Wala ba za ka ji ana binsa da kirari ana yalla bai sai kayi kaza kaza. Amma sai an samu wani tantagaryen barawo wanda ya sata a gwamnati, ya sa kaya abin da yana zuwa ana ranka da takawanka lafiya, sai kayi ranka daɗe Allah kare mana kai. Kaga muna zuga barawo, muna zuga shi ya je ta sata, muna zuga shi ya ta cin haram, ya kwaso haram din ya ɗan balle mana, ya bantara mana kaɗan. Mu yi ta girmama su, muna girmama barayi, muna girmama zinata, muna girmama masu sabon Allah. Ba ruwansu sai karatun jarida, ba karatun Qur'ani, ba ibada. Kun ga muna da laifi, mu yi ta zuga su. A samu tantagaryen jahili barawo, mu yi ta zuga shi. Amma malaman mu ba ruwanmu da su. Tunda malami wata rana Malam Jafar wani Allah ji kansa da rahama, wani ya challenge din sa ya ce, "Malam, kuna ta ce mana ilimi ya fi kuɗi, masu ilimi sun fi masu kuɗi daraja." Sai malam, da Allah ku gaya mana gaskiya, ni ban fahimci wannan gaba ba. Malam ya ce, "Me yake wakana?" Ya ce, to gidajen masu kuɗin sai muna gani malamai suna zuwa, amma su masu kuɗin ba sa zuwa gidajen malamai. Shine sai Malam Jafar ya ce, "To wannan ne ma zai ƙara bayyana maka lamarin a fili yake." Ya ce su malamai da suka san a cikin ilimi cewa kuɗi yana da fa'ida, kuɗi yana gina masallaci, kuɗi yana gina makaranta, kuɗi yana taimakon wato iyali, zaka iya rufawa iyalinka asiri, to shine sai suka bi kuɗin don su samo shi. Su kuma masu kuɗin a cikin jahilcinsu sai suka fahimci ilimi ba da amfani, da haka ba za su je gidan malam su yi karatu ba. Da haka jahilcinsu sai ya sa suka zauna a gidajensu. Su kuma malamai bayan ilimin da komai suka gano a cikin karatunsu kuɗi yana da fa'ida, sai suka bi kuɗin. Ba ka gani malami ɗan kasuwa Baka gani malami a office, baka gani malami yana turanci, malami yana science, malami yana kaza, ya fahimta ne a cikin karatunsa abu kaza zai taimake shi a rayuwa. Shi kuma jahili yana ganin kuɗinsa ne kawai, ya sa hula a goshi, ya zazzage ku, ya ci mutuncin ku, yana ganin kuɗi zai masa komai. Allah ya mana tsari. Bayan Allah, masu sauraro masu karamci, akwai Aba Huraira, akwai Musa bin Ayin, akwai wato Imam Maimun, akwai Aun bin Abdullah. Dukansu wa'annan duk gaba ɗaya in ka tattara definition da suka bayar wa attaqwa gaba ɗaya, wato yana nuna meaning, yana nuna ma'ana ne guda. Bayan Allah, masu sauraro masu karamci, akwai Ibnu Rajab da sauransu duka. Sa'an nan sai mu ga ahimmiyatu taqwa wa mizanuha. Ko wa mayyizatuha za mu ce. Wato alal haqiqa idan muka ɗauki attaqwa muka sa shi a wato ma'auni na mizani, za mu ga darajarsa da irin wato ƙololuwa na matsayi da attaqwa ya kai ga shine asalin wato mafita ga dukkanin wato bawan Allah. Kuma saninmu ne cewa babu wata kalma a cikin kalmomi wadda Allah tabaraka ta'ala ya ba ma annabawa, annabawa suka karantar da bayin Allah, suka karantar da al'umma su irin kalimatu ash-shahada, la ilaha illallah. La ilaha illallah tana da rukunai guda biyu, tana da annafi wal ithbat. Annafi nan idan ka ce la ilaha, ka kore komai da komai, ka ce ma babu abin bauta, babu mai shar'antawa, babu mai haramtawa, babu mai halattawa, babu mai ba da lafiya, mai ba da rayuwa, babu mai kashewa, babu mai rayawa, babu mai azurtawa, babu mai talautawa, gaba ɗaya ka kore. Sai ɓangare guda, rukuni na biyu, sai ka ce illallah, ka ce babu mai shar'antawa sai Allah, babu mai halattawa sai Allah, babu mai haramtawa sai Allah, babu mai ba da rayuwa sai Allah, babu mai arziki sai Allah, babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Kaga Allah nan tabaraka wa ta'ala shine abin bauta. Kaga wannan kalma babu kamar sa. To shi an kira shi kalimatu taqwa saboda kan a nuna maka kololuwan attaqwa. Sai aka kira la ilaha illallah kalimatu taqwa. A ina kenan? A cikin suratul Fath, aya na 26, Allah tabaraka ta'ala yake cewa: iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyya hamiyatal jahiliyya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya lizimta musu kalimatu taqwa, shine la ilaha illallah. Da suka san ma'ananta, suka yi aiki da ita, sai suka samu tsira. Amma yanzu zaka same mu muna faɗin kalimatu shahada, har ma watakila mu mai da ita kamar abun waƙa. Kaga mutum ya zauna yana rawa yana la ilaha illallah, amma bai san ma'anarta ba, baya aiki da ita. Da wani abu zai same shi, sai kaga ya koma bokaye, ya ce ai wane ya harare shi da safe, shi yasa kaza ya same shi, ai ya sa riga ta baibai, shi yasa kaza kaza kaza, ai wance ma delu mai ya ce, ai ya ci karo da ita da safe da ya fita, shi yasa bai da sa'a. Amma za ka ga yana faɗin kalmar la ilaha illallah, sai ce maka shi musulmi ne, alhali wannan ba daidai ba ne bayan Allah. Shi yasa annaba suke tsananta akan tauhidi, musamman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bangaren tauhidi, gaba na tauhidi ba gaba ne na wasa ba, gaba ne wanda yake tsakaninka da Ubangijinka. Duk mutumin da yake da tauhidi ya tsira. Mutumin da baya da tauhidi yayi asara, kowane irin mutum ne shi. Duk abin da zaka yi a duniyar nan, in babu tauhidi a cikinsa, babu imani a cikinsa, asara ne. Bayan Allah, masu sauraro masu karanci. Na'am, to don haka idan muka duba za mu ga cewa daga cikin samarat na ainihin wato tauhidi ko muhimmancin tauhidi, za mu ga, sorry, muhimmancin attaqwa, za mu ga hatta kalmar tauhidi an kira ta da wato kalmar taqwa. Sa'annan dangane da umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci bayinsa, kuma musamman ba ya umurci muminai da ainihin wato attaqwa, tsoron Allah. Allah ya ce: yunazzilul mala'ika birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Yace ku ji tsoro na. Wani gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ce: wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun, ku ji tsoro na. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a wani gurin: lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal dhalika yukhawifu Allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun, ku ji tsoro na, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani gurin ya ce: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun, kamar yadda muka fassara da.
Wani gurin Allah ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ayyuhan nasu, Allah ya kira mutane gaba ɗaya, da musulman da kafiran da mutanen kirki da marasa kirki, duk Allah ya ce mu ji tsoron sa. Kuma sanin mu ne cewa sukutum alqur'anin na mai girma, Allah tabaraka ta'ala ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan, hudan, na'am, hudan, masha Allah, lil muttaqin. Allah ya sanya ga masu tsoron Allah. Wata rana an yi tambaya, aka ce halil mu'min yadkhulun nar? Shine amsan shine na'am, lakin wa bishurut. Shin mumini zai shiga wuta? Sai aka ce eh, mumini zai iya shiga wuta, amma idan waɗansu sharuɗa suka cika. Bishurut idza tawafarat. Sheikh Abubakar As-Sudaisi Al-Adamawi cewa idan mutum ya wato waɗannan ya kuskura waɗannan sharuɗan suka bi ta kansa, zai zama ɗan wuta. Allah ya tsare mu da waɗannan sharuɗa. Yace na farko, an takuna lahu dhunubun tukhrijuhu an da'iratil muttaqin. Shine sharadi na farko, mutum ya zama yana da zunubai har ma ya fita daga cikin da'irar masu jin tsoron Allah. Don haka za a kashe mutum a gabansa ba ko oho, shi ma zai kashe mutum, baya jin komai a ransa. Zai yi zina, baya jin komai a ransa. Zai yi sata, baya jin komai a ransa. Zai ci mutuncin wadda wato bai kamata a ci mutuncinsa ba, baya jin komai a ransa. Za a zagi Allah, a zagi Annabi Muhammad, a zagi addini a gabansa, baya jin komai a cikin ransa. Idan kai magana ce is normal, muna zamani ne na demokaradiyya, a bar kowa ya faɗi abin da ya kamata ya faɗa. La haula wala quwwata illa billah. Baya jin komai a cikin ransa, Malam Ibrahim. Wannan zuciya ta mutu, ta mutu, ta lalace wallahi. Allah ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu. Allah ce kalla innahum an rabbihim yawma idin lamahjubun, thumma innahum lasalul jahim, thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadzibun. Bayan Allah, an takuna lahu dhunubun tukhrijuhu an da'iratil muttaqin. Yace na biyu, ya ce an takuna dhunubuhu kaba'ira, zunuban sai zamanto kaba'ira, manya manyan kaba'ira gaba ɗaya yana yi, duk wani zunubi babba zai yi shi. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu ku duba irin ababen da yake tafiya a ƙasar mu Najeriya, bayan Allah, abun tausayi. Muna da contribution da muke bayarwa dukkan, shi yasa wannan topic ya shafe ni, ya shafi Malam Abubakar, ya shafi Sheikh Mika'il, ya shafi Malam Ibrahim, ya shafe mu masu sauraro, ya shafi kowa da kowa, ya shafi shugabanninmu, ya shafi talakawan mu. Kowa kawai ya ji tsoron Allah, ya maida haƙƙi inda take, ya yi adalci, ya yi gaskiya. Wannan shine zai fidda mu. Wata rana a wajen mu can, ba zan faɗi garin ga abin nan ba, a wajen mu can ya zamana wani senator ya ɗan fito haka ya yi sayayya, sai ya zamana ya ji 'yan okada masu mashin suna ta zagin shugabanni, musamman ma sanatoci. Kun ga sanatocin nan barayi ne, kaza, ɗan wuta ne, ba senato illa ɗan wuta. Kai, har ya taho zai shiga motar, sai ya ce kai, abin ya dame shi, sai ya dawo ya dube su, ya dube su, sai ya ce waye shugaban ku? Sai suka ce gashi wane ne. Sai ya ce to shikenan, ya zo ya rako ni. Ya raka shi zuwa mota, sai ya cire 200,000 ya ce ga wannan, ku je ku raba. Wannan shugaba na 'yan okada, ɗan shugabanci da aka bashi na mintoci, daga mota zuwa kafin ya zo wajen 'yan okada, a ya san yadda zai ya ɓoye 150,000. Ya taho da 100,000, 50,000, ya zo ya ce musu alhaji ya ce ga 50,000 ya bamu, amma 30,000 nawa ne. Sai suka ce a'a, ya za a yi haka, 30,000 aka bamu dai 30, ka ɗauki 20. Sai faɗa ya kaure. Alhaji har ya fara jan motarsa, kai, ya ga kamar ana faɗa, sai ya dawo. Sai da ya saurare su tukunna, sai ya matso ya ce yaya kuma kuke hayaniya? Sai suka ce yawwa alhaji, sanda dawa, wallahi 50,000 da ka bayar ne. Ya ce wai sai dai shi ya ɗauki 30,000, wai kai kace ya ɗauki 30 ya bamu 20. Wannan senator ya ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ya ce kai ka ji tsoron Allah, nawa na baka? Eh, Allah gafarta, wallahi 200,000 ne. 200,000? Ai sai suka kama dukarsa. Daga mota, shugabanci na mintoci, har ya waina 150,000 ya sa aljihu. Ya zo kuma duk da haka shaidan bai bashi ba, ya ce masa ka ce 30,000 naka ne. Kana ji wannan ya zama shugaba a Najeriya shekara ɗaya ko biyu ko uku, mutane za su rayu? Dan acaɓa.
To kun ga bayin Allah, ba laifin sanatoci ne kawai ba. Da yawa daga cikin mu zaka ga mutane sun yi group suna zagin manya, amma wallahi ɗauko kuɗi ka gwada su ka gani. Da yawa daga cikin mu wallahi za su fele. Ba tsoron Allah, kowa haburin haya, kowa yana neman inda zai ci kawai. An manta da Allah. Musamman a irin wannan lokacin yunwa, sai mutum ya ce maka billahi lazi yanzu ko ina kawai komai ya zo kawai saboda wallahi a rayu. Admin sai a ce maka a rayu fi sabilillah admin. Yanzu a rayu a rayu ne. Yanzu waɗanda suka cire kuɗi suke lura da wannan abin za su cire kuɗi su kashe a irin wannan abin don mutane su samu abin nan. Haka ya kamata, haka ya kamata bayan Allah. Amma yanzu gaba ɗaya tsoron Allah mu yayi karanci. Duk abin da wata rana ina wani abokina ya ce sai in saurari BBC. Ni kuma al'ada na gaskiya ba wai ban ce mutane kar su saurari BBC ba, amma ni dan ƙaramin almajiri ne, ina gani wannan sauraron BBC zai ɗau min lokaci. Sai ya ce min a lambarar ranar sai in saurari wannan program. Ya riƙe ni ya ce sai in saurara. Sai na ji ana cewa haram ya gagara samun wajen zama a Najeriya, ga bayanin dalla-dalla. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi, kamar yaya? Sai mai ba da menene ya za a ce program din, yawa Sheikh Mikail kana kusa, jazakallahu khair, radiyallahu anhu ba shine to Sheikh Mikail yana kallo yana dariya, na ba shi dariya. Sai kawai na ji ya ce ga bayanan dalla dalla. Wato wata ƙasa aka samu a Afirka, Najeriya, duk inda haram ya tsuguna sai 'yan ƙasan su yi ca akan shi, sai ya tashi ya ruga da gudu, sai 'yan Najeriya su bi shi, sai ya gagara samun wajen da zai tsuguna ya huta. La haula wala quwwata illa billah. Na yi duba, na yi duba, na ga kuma bayanin sa haka yake. Sai Allah ya mana tsari, Allah ya mana tsari. Gaskiya bayan Allah, duk mutum mai cin haram addu'a sama Allah baya karɓa. Wata rana alwalid, idan a Saudiya ne aka ce alwalid to ana nufin Abdul Muhsin. Idan nan kuma aka ce alwalid to ana nufin Dr. Ahmad Bamba mai hadith, wanda za ku ji yana cewa haddathana Sulaiman, haddathana Yahya, haddathana, an gane ko, haddathana ko. So alwalid wata rana yana ba mu tarihi, yake cewa wani hamshakin mai kuɗi ɗan kasuwa, wallahi bayan Allah ya taho ya sayi fili, sai aka nuna masa wani talaka wanda albashinsa ma baya isan sai ciyar da iyalinsa, amma yana ta haƙuri haka, da yake mutum ne mai imani, mutum ne mai takawa, yana da fili babba, ya yi deciding ya sai da filin. Sai ga wannan wato mai hamshakin mai kuɗin ɗan kasuwa ya zo zai sayi wannan fili. Shine sai da aka zo agreement, to ka yadda cewa a sa hannu a nan domin wannan fili masallaci za a yi. Sai ca wannan fili masallaci ne za a yi? Ya ce kuma nake sayarwa, nake ciniki za a yi ɗakin Allah. Cek da aka bashi ɗin wajen miliyan 50, shine sai kama cek ɗin ya tsaga. Sai ya ce wallahi ba zan yi ciniki, ni ban gina masallaci ba, amma in sai da fili wani ya zo ya gina masallaci. Ranka daɗe, a je a gina masallacin, ni ma na ba da contribution nawa, Allah ba mu lada. Ba da abinci a gida. Ya tsaga cek na miliyan 50 saboda tsoron Allah. Ya ce ya ba da filin tun da masallaci za a yi, ba zai ciniki da Allah ba. Kana ganin mutane nawa za su yi wannan? Ta wani ma ka sani idan kana maƙwabtaka da shi, ga land ɗinsa, ga land ɗin Mika'il, ga na Mujahid, ga na Abubakar tana, ga na Ibrahim. To idan ya tashi shi zai ma nemi Allah tsine masa. Idan zai gini sai ya shiga filin Mika'il, ko da taku ko taku biyu ko ya shiga dai, ya shigo na nan, ya shiga ta can, ya kwakwasa dan ya samu nashi yawa. Manzon Allah kuma ya ce akwai mutane guda huɗu tsinannu ne a wajen Allah. Ranar tashin alkiyama manzon Allah bai san me zai yi da su ba, dan ba zai iya taimaka musu ba. Shine manzon Allah yake cewa la'anallahu man ghayyara manar al-ardi. Duk mutumin da ya canja wato abin da shakli na ƙasa, land 100 by 100, sai ya zo ya shiga cikin fili na makwabcinsa ko da taku ɗaya ne, ya zama tsinanne, kuma ran tashi alkiyama wato wuta zai tafi. Ɗaya daga cikin waɗansu abubuwan ababen da yanzu muke yi, musamman masu dukiyarmu su ƙara saurarawa da kyau, shine wato ainihin barin gida empty ko ɗakuna empty. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya a cikin Madina, a ƙarshe ƙarshen Madina sai ga wani gida masheshe mai kyau. Daga lokacin manzon Allah aka ce Da ya tambaya gidan waye ne, aka faɗa masa wani sahabinsa. Daga lokacin manzo Allah ya daina murmushi, ya daina magana, ya daina taɗi. Wannan daga baya wannan sahabin ya zo in zai gaisa da annabi, annabi ya kawar da kansa. Daga ƙarshe sahabin nan ya nemi, ya ce, "Ya Rasulallah, menene laifina ne? Me nayi ne ya Rasulallah? Kamar dai akwai abin da nayi." Sai ya ce, "Aka ce kai ne mai gida kaza?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Wallahi ya Rasulallah, gidana ne." Sai ya ce, "To ba ni labari, da fatan dai babu wani ɗaki empty a gidan, babu mutum a ciki." Sai ya ce, "Ya Rasulallah, gaba ɗaya ɗakunan gidan is occupied, dangi na ma na kwaso na sa a cikin gidan." Sai manzo Allah ya gaishe shi, ya murmushi, ya ce, "Wallahi da ka bar wani ɗaki empty, da ranar tashi alkiyama ban san yadda zan yi cece ka ba a gaban Allah." Mutum yana da gidaje a Gwarinpa 200, ba kowa a ciki. Mutum yana da gidaje a Sokoto, yana da gidaje a Dubai, yana da gidaje a Yola, yana da gidaje a Kaduna, yana da ba kowa a ciki. Me za ka gaya Allah ran tashi alkiyama? Wai kai kana posting kana da dukiya, dukiyar da za ta kai ka wuta. Billahi ya kamata mu shiga taitayin mu, mu shiga taitayin mu, mu zamanto masu jin tsoron Allah, mu taimaka kuma al'umma. Taimakon al'umman nan shine zai gadar mana da tsoron Allah, ya gadar mana da alkhairi duniya da lahira, hatta ƴaƴanmu da jikokinmu su samu daraja da mutunci saboda abin da muka shuka. Akwai ai yara wadda Allah ya ce a taimaka musu saboda wa kana abuhuma salihan. Idan ka shuka alkhairi, har ƴaƴanka da jikokinka za su samu daraja saboda ka san ka zamanto mutumin kirki. Mutane nawa a ƙasar nan wanda suke cin albarkacin iyayensu, har da malamai. Kaga malami ya zunguro wani irin fatawa ta saba fatawan malaman sunna na ƙasan gaba ɗaya, ko mu'tazila ne shi, ko ya mara wa shi a baya, ko ya mara wata Boko Haram, ko wani abu ne, ya zunguro wata fatawa wadda za ta tada hankalin al'umma. Amma wallahi za ka ga jama'a sun rufa masa asiri saboda mahaifinsa ko kuma saboda kakansa. Malam Mika'il ya fi ni sani. Wallahi Malam Ismail Mika'il zai ƙara muku haske, zai ƙara muku bayani. Allah ya mana jagora. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, mu duba mu gani, akwai ababe da dama da ya duru bainana. Zaka gani rashin attaqwa. Ka dubi kasuwanci. Wallahi wani bawan Allah yana gaya mini, na kwana ranar Monday, na kwana a Gombe, talata, sorry, na kwana Talata, Laraba na taho nan. So akwai karatu da muka yi can Gombe. So akwai wani bawan Allah ɗan kasuwa ne, yanzu yana ɗan ƙaramin kamfani na wato ainihin shinkafa. Yana gaya mana yake cewa wallahi wato zaka ga mutane suna rushing, suna neman shugabanci na chairman ɗin kasuwa ko wani abu da makamantan haka, amma wallahi dukiyar jama'a suke ci. Wadda da 'yan kasuwa, babu shakka shugabanci na kasuwa zai wato za a samu adalci a cikinsa. Wallahi duk kasuwa idan gwamnati ta daga za ta sayar, waɗannan 'yan kasuwan su za su sayi wannan kasuwa. Amma me yake wakana? Balma da chairman ɗin kasuwa za a haɗa baki, idan aka samu gwamnati azzaluma ko wani shugaba a cikin gwamnati azzaluma, to zai zo ya ce to akwai developing da za a yi na kasuwan nan, sai a cuci talaka. Talaka da yake zuwa ya dan samu shagonsa, wanda yake dan samun abin da zai ci, yana da iyali, mata biyu, ‘ya'ya takwas, ‘ya'ya 10, ‘ya'ya 10. Sai a zo a ce za a ba developers, sai a zo a rusa kasuwa. In an gina, sai a ce kowane shago miliyan 20. Wannan talakan zai je kasuwan? An ƙwace kasuwa. Sai kaga talaka sun koma wani guri, su je su share jeji, su fara kasuwanci can. In aka samu wani shugaba azzalimi, sai ya zo ya ƙwace wajen. Ina za a je da irin wannan? Kowa zalunci, aka ‘yan kasuwa zalunci, gwamnati zalunci, wane ne zalunci? Ina za a je? Ina za a je? Bayan da Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana a cikin hadisul qudusiyyil jalil, ai da hadisi na 24 ko da 25 a cikin arba'una an-Nawawi, yace: "Inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu." Kar ku yi zalunci ko na kofan allura. Just of recent din wani bawan Allah, wani barista abokinmu, wallahi dole sa aka yi kashe auren, saboda mace ce tana goyo, wallahi ta faɗi ta suma, aka kai ta asibiti, yunwa. Mijinta zai je wajen mai shayi a fasa masa koyi, ga Indomie, ga wane ne, ya ce a ƙara da Maggi, ya ci ya ƙoshe, dawo gida yana mata bala'i akan Maggi, ya batta da yunwa. Su ma ta yi aka kai ta asibitin, yunwa zai kashe ta. Dole wannan baristan ya kashe auren saboda baya ciyar da ita. Kuma a wannan gari Yola ya faru. Kaga bai bar matarsa ba, ya zalunci matarsa. Kana ganin mutumin nan ya fita waje, Zai yi wa mutane adalci? Ya zalunce su. Ku dubi mutane yadda suka bar ‘'ya'yansu wasu, shi yasa wasu bai kamata masu haihu ba. Wai yanzu wai ana samun ‘'ya'ya ‘'yan shila, wai wani abu shila, wai yaro ya cire maka adda yadda ke kai ƙwace ma waya, yaro ƙarami kuma ka ji sunansa a'a suna na musulunci, kuma mahaifinsa yana garin. Allah wadare da irin waɗannan mahaifa. Gaskiya bayan Allah, ina za mu je ne? Amanan da Allah ya ba mu ma mun gagara riƙewa. Ƴaƴan mu duk mun ba su, sun zama barayi, sun zama kaza, sun zama ƴan shirishin. Wani yaro in ka gan shi, ka ga gashin kansa, sai ka ce kanin shedan ne, ba ka ce musulmi ba ne, sai ka ɗauka kanin shedan ne ya zo kamar ɗan adam. Babansa na ganin sa haka. Amana kuma Allah ya ba mu. Idan ka yi aure ka ɗauko ‘yarsu amana, idan ka haihu Allah ya baka amana. To ina za mu je? Akramakallah ya shekana, ina za mu je da wannan halin? Yana da kyau mu gyara bayan Allah, mu gyara bayan Allah. Kuma kada mu ɗauka cewa shugabanni ne kawai masu dukiya su ne masu laifi. La, idan muna yi wa kanmu hisabi, yanbaghi an nuhasiba anfusana qabla an nuhasab amama Allah. Mu riƙa yi wa kanmu wato hisabi kafin ai mana hisabi. We have to assess ourselves. You have to assess yourself before assessment of Allah tabaraka wa ta'ala. Idan kana yi wa kana assessing din kanka, ai akwai wani abin da ake kira a makaranta continuous assessment. Continuous assessment naka shine zai determine cewa kana zuwa, baka zuwa, kana performing, baka performing, kana da ƙwaƙwalwa, baka da ƙwaƙwalwa, da makamannin haka. So ya kamata everybody has continuous assessment wanda zai yi assessment din kansa, abin da ya yi wa kansa jaraba gabanin Allah ya masa jaraba. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, dan haka mu sani cewa wannan maudu'i na attaqwa shine kadai mafita wadda Allah tabaraka ta'ala zai fidda mu wato a cikin irin wannan hali da muke ciki yanzu. Shugabanni su ji tsoron Allah, malamai su ji tsoron Allah, mabiya su ji tsoron Allah, mata da maza a ji tsoron Allah, yara da manya a ji tsoron Allah, a koma ga Allah tabaraka ta'ala. Idan muka koma, Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Wani gurin Allah ce ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli azim. Wani gurin Allah tabaraka wa ta'ala a yake cewa wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mu ji tsoron Allah bayan Allah. Wannan attaqwa zai taimaka mana matuƙa. Muna magana akan sharuɗin da zai kai mumini wuta. Muka ce idan yana da zunuban da za su fidda shi cikin masu tsoron Allah, ko kuma yana da giggirbe kaba'irai. Abu na uku, an tagliba sayyi'atu ala hasanati, miyagun ayyukansa su rinjayi kyawawan ayyukansa. Na huɗu shine an ya mutu ghaira ta'ibin min zambi, ya mutu ba wato bai tuba ba ga zunubansa. Sa'annan kuma na biyar shine Allah ya kuna min alladhina sabaqat lahumul husna min Allah ka ahli badr wa ahli bai'ati ridwan. Wani gurin Allah yake cewa innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun. Akwai ahlu bai'ati ridwan, akwai kuma ahlu badr. Wata rana da aka samu ɗaya daga cikin ahlu badrin yayi kuskure, saboda ya rubuta wasiƙa don yana sanar da al'ummarsa annabi yana kawo musu yaƙi, amma dukiyansu da kaza da kaza su cire tun kafin annabi ya zo. Kaga ba wai yayi haka dai tona asirin annabi, a'a, dan ya gaya musu ne, informing din su cewa su cire dukiyansu. Da aka samu wannan secret din, Sayyidina Umar ya zara takobi ya ce da'ani adriba unqal munafiq ya rasulullah. Manzo Allah ya ce masa ya Umar, wa ma yudrika la'alla Allah yattala ala ahli badrin wa ahli bai'ati ridwan wa qala if'alu ma shi'tum fa inni ghafirun lakum. A sai baka sani ba, domin an ce wa ma adraka, duk inda ka je wa ma adraka a Qur'ani to an yi bayanin wani abin da ke ake so an yi bayanin sa, amma an ce wa ma yudrika to abu ne wanda yake ɓoye, Allah ne kadai zai bayyana shi. Yace wa ma yudrika, a sai baka sani ba ke. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi duba ga zukatan mutanen Badar da mutanen bai'atul ahlu bai'atir ridwan, ya ce if'alu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka ga dama, fa inni ghafirun lakum, na gafarta muku. Allah ya san kuma ba za su aikata ba. To idan baya cikin waɗannan, sharadi na biyar kenan ko? Sharadi na shida, Allah yashfa fihi ahad, baya cikin waɗanda za su cece shi. Hatta wannan mahaddata alqur'ani mai girma, mahaddacin alqur'ani mai girma zai ceto ran tashi alkiyama.
Za a ce masa a cikin danginsa, a wani hadisi, je ka ka nemi mutane 10, an baka dama, wanda suka cancanci su shiga wuta, tafi da su aljanna. Yanzu idan ɗanka ya haddace Alkur'ani mai girma, kana jin wane ne idan kai struggling ɗanka ya haddace Alkur'ani, ran tashi alkiyama aka ce masa ya nemo mutane, waye zai fara tunawa? Kai zai fara tunawa, sai kuma mahaifiyarsa. Sai in ya gan ku a aljanna tukunna zai fara neman dangi. Kaga wannan falala ce. Amma menene? Wani ma wai da wani mutum ne, wani hamshakin mai kuɗi, da wani ustazu ya je neman yarsa zai aura, shine wai ya kira ta cikin ɗaki ya ce, "Ke, Qur'ani za ku je ku ci ne, da safe ku ci Qul ya ayyuhal kafiruna, da rana ku ci iza ja'a, da yamma ku ci tabbat. An ce miki Qur'ani ne za ku je ku ci. Ina ganin sa almajiri, matalauci, kaza kaza kaza." Amma zai iya zuwa masallaci ya ala gafarta mana, ayi mana addu'a saboda al'amuran da Allah ya buɗa, a karanta mana Qur'ani. Shi ya san za a karanta Qur'ani, ayi addu'a, Allah kawo arziki, amma baya son ya hada zuriya da Qur'ani ko wani abu. Ai akwai secret da dama, akwai abubuwa da dama wanda yake duru bainana, mu muke yin su. Allah dai ya yafe mana kawai. Malam Bakar, ko kana cikin masu dukiya? Yau. Jazakumullahu khair. So bayin Allah masu sauraro masu karamci, akwai masu dukiya mai alkhairi, masu alkhairi. Yanzu kun ga, ga muna a masallaci mai alheri muna karatu, kaga irin wannan dukiya ake so. Yanzu in aka samu irin aggan nan kamar guda 1000 kawai Adamawa, ya kake ji? Ya karatu. Shi yasa kullum nake cewa idan nayi addu'a ku riƙa cewa amin, domin alheri ne. Kun gani irin da kuke gani, idan kuka yi min addu'a na samu kwantena na dala guda 20 kawai. Kun san ni bana son kuɗi da yawa. Kwantena na dala guda 20 kawai, kawai. Shikenan, zan ta baku, na fidda zakka duk zan baku. Da haka in nace Allah ya sa in yi kuɗi mai albarka, ku ce amin. Idan nace Allah ya sa ku aljanna bayan ya sa ni, ku ce amin. Idan nace Allah ya bani lafiya bayan ya baku, har da admin, ku ce amin. Admin, Allah ya bani lafiya kafin ya baku. Masha Allah. Lokaci yayi ko? Bayin Allah masu sauraro masu karamci, sharaɗi na ƙarshe shine Allah ya gafira Allahu la. Idan Allah ya decide ba zai yafe wa bawa ba, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. To gaskiya bayin Allah, still dai muna addu'a ga wannan center, wannan wato cibiya. Bayin Allah da suka yi wannan cibiya, wallahi Allah saka musu da alkhairi. Kuma Allah ya yawaita mana irin su a wannan gari na Adamawa State. Kuma da mu da ku duka Allah ya ba mu ikon yin irin wannan cibiya. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya karɓa mana. Babu shakka kun san akwai da yawa daga cikin ku wadda nake ganin fiskokin su a nan masallacin mu na An-Nur, ICIC, International Center for Islamic Culture and Education, a nan An-Nur, inda shi dan uwa Dr. Pantami yake tafsiri. Wadda DG na wannan center shine Dr. Kabiru Kabo Uthman, wadda mazaunin Manchester wajen shekaru 28. Allah saka masa da alkhairi, mutum ne mai ƙoƙari. Yanzu ma akwai masjid expansion da muke yi, wadda za a kashe 3.15 billion, saboda wato a wannan center din ababe da dama za a yi shi, ba wai masallaci ne kaɗai ba. Kuma ku sani wannan center ba wai masallaci ne kaɗai a wajen ba, la, muna da directorate wajen guda shida zuwa bakwai. Muna da wato Community and Social Welfare Department, muna da department na finance, muna da department na ICT, muna da department na marriage and counseling, muna da department na research, muna da department na wato external affairs, muna da department kala-kala, kuma kowanne da director. Sannan muna da department na addawa wal masjid, masjid na Annur din, da kuma addawa da kuma academy. Sheikh Dr. Abdallah Bamba shine wato director na ainihin da'awa da masjid da everything da ya shafi addini yana ƙarƙashin sa. Muna da academy, muna da mahaddatan Alkur'ani malamai guda 30. So Annur Center ne wato International Center for Islamic Culture and Education, kuma has been accepted by the world globally. Ta samu karɓuwa matuƙa. Kuma wannan shugaba Dr. Kabiru Kabo Usman yana ƙoƙari matuƙa. So muna fatan Allah ya ƙara ƙarfafa shi, ya ƙarfafa mu baki ɗayan mu. Allah kuma tabaraka ta'ala mana jagora baki ɗaya, da kuma waɗanda suka yi wannan, wato kun ga agga Annur ne na Adamawa irin na Abuja. Allah sai ko na nono barka ma. Yawa. So min ɗo tora Joomiraawo wowna en, Joomiraawo dunca ko halli. Joomiraawo jaabana en, hokku en risku be jooɗe jam haa Najeriya gaba ɗaya.
Ka san sometime idan kai nisa da gida, Fulatancin ma sai ya zama Hausa. Wai wani ne wai ya zo yana Fulatanci waje na, ya ce min mi andi sarai sarai sai ni mi kyalita da gangan. Ce la haula wala quwwata. Wai yana ce min ai shi ma ba Fulatani ne. Nace, ya ce mi andi sarai sarai sai ni mi kyalita da gangan. Nace la haula wala quwwata. Nace wannan Bahaushe ne. Wai an zo za a gaishe ka sai a ce maka aku mi godake. Wani irin Fulatanci ne wannan? Masha Allah, Fulatanci sai ka zo Yola zaka ji tsagoronta, babu Hausa a ciki ko? Allah tabaraka ta'ala ya mana jagora, Allah ya ɗaukaka mu da musulunci, Allah ya ɗaukaka musulunci da mu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.